Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan malai ce tambaya ta ita ce, lokacin da Salman Farisi ya zo ya musulunta. Tambaya ta shine a gun mai gidansa, ok, yan toshi haka a gun mai gidansa ko ya abin ya faru. Wato shi Salman Al-Farisi ya ba da kissarsa. Duk da wasu ce yana cikin mu'ammari. Kun san wa ake kira mu'ammarin? Mutanen da Allah yake ba su tsawon rai. Ana samu yanzu a yankin China da yankin Asia da Afirka da wasu gurare, ga mutum ya shekara 150 kuma yana zuwa gona. Wani ma mutum da ya taɓa bayyana a wani guri aka ce tun zamanin shi Usman dan Fodiyo yake, kusan shekara 200 kenan da wani abu da 50. Amma ya ga irin wannan ɗaiɗaiku ake samu, ɗaya sai ga an samu ɗaya, an samu biyu, amma wasu dinga ganin ba mutane ba ne. Domin za ga ana ta mutuwa shi yana da ransa, sai a ce tsoma, ana kiransu tsoma. Eh, tsohon aljani kenan, sai a kira shi tsoma. Wato ya in kai shekaru da yawa ga ana ta mutuwa, kai har yanzu garo garo kake, sai mutane su fara jefa alamar tambaya ce anya wannan mutum ne kuwa? To Salman Farisi ya ba da kissarsa, duk da Imam Zahabi ya koro shekarun da ake jingina masa kusan 200 ko 180, ya ce gaskiya shekarunsa ba sa wuce 70 zuwa 80. Abin da ya faru, shi ya taso ne a gidan sarauta, gidan bautar rana. Su suna bauta wuta kai, mutanen Farisa wuta suke bauta. To babansa shine mai kula da wutar. Ita wutar da ake bauta ba a so ta mutu. Har yau akwai ta a Iran, har yau akwai ɗakin bautar wuta a Iran, har yanzu nan da nake muku magana. Al Jazeera sun je sun ga ɗakin bautar wutar, har yau yana nan. Sun bar 'yan asalin masu addinin gargajiya sun ci gaba da addinin su a Iran. Suna bautar wuta har yanzu ana hura ta. Akwai mai kula da ita, kullum shi yake sa mata mai saboda ba a so ta mutu. To sai aka ɗauki mai duti da safe da rana da yamma da daddare. Shi yana yana ƙara mai, yana yana ƙara mai, yana yana ƙara mai, yana ƙara itace, yana ƙara mai, saboda so ake ta ci gaba da zama har abada ba ta mutu ba. Kuma sun sa ta a gilas saboda kada iska ta kashe. Sai aka yi gilas ya tattare ta ko ta ina, sai iya ɗan gurin da hayaƙi yake fita da kuma inda za a sa ci gaba da zuba mai da kuma itace. To babansa wannan sana'a yake, da haka baya barinsa ya fita sai dai iya gurin zuwa bautar gunkin su dawo. To ran nan a hanya sai ya ga coci na Kiristoci, sai ya shiga cocin, sai ya ga nan ba a bautar wuta, ana bautar Allah ne akan yadda suka fahimci Allah. To sai ga ya ɗan fi dama dama akan nasa. So da aka yi ta neman sa, da aka gan shi kuma ya ce shi gaskiya wannan abin da ya gani ya fi wanda yake yi. Babansa ya sa aka ɗaure shi, ya samu dai ya kwance ya gudu ya bar garin. To rabuwarsa kenan da Farisa. Da ya je ya samu wannan malamin yake gaya masa to fa babansa ya gano yana wannan addinin. Sai ce masa to ka bar garin nan ka tafi yankin Sham. Ya rubuta masa wasiƙa, akwai wani wanda shi ma yana kan addini irin na Annabi Isa, irin wanda nake kai, ka tafi gurinsa. Da haka Salman Farisi ya ɗauki wannan wasiƙa ya tafi can. Ya je ya zauna ya ci gaba da wa wannan mutumin hidima. Da shi ma rasuwa ta zo masa, sai ya ce ga wata wasiƙar, shi ma ya tafi wajen wani. Ya tafi wajen wancan. To shi wancan ya ce azzalimi ne, yana cewa ai sadaka, in ya tattara sadaka sai ya zuba dinari ne, sai zuba a tukwane ya bubbunne. Bayan ya rasu ya gaya mutane tukwanen nan suna guri kaza, aka buɗe tukwane aka ga dukiyar jama'a, suka ƙone ma gawar, suka ƙi binne shi. Daga nan Salman Farisi sai kama hanya ya tafi wajen wani. Shi kuma wancan Abu Sira yake, sai ya masa ishara cewa to gaskiya in dai malamai kake so na gaskiya a addinin Kirista, daga kaina ban san wani ba, amma akwai annabin ƙarshen zamani da zai bayyana a cikin ƙasar Larabawa. Can ka kai ta tafiya ƙasar Larabawa har sai ka tarar da wani gari mai dabinai, to ka tsaya a nan zai zo, a nan annabin zai bayyana. Zaka Salman Farisi ya yi guzurinsa ya kama hanya. To tunda baya jin Larabci sosai kuma gashi ba Farisi, sai ya ga wasu Larabawa za su taho yankin Laraba, sai ce da Allah yana neman taimako su ɗauko shi su kawo shi Madina. Da suka ɗauko shi, da suka ga baya jin Larabci sosai, suka siyar da shi a matsayin bawa. Suka sayar da shi a matsayin bawa. Wanda aka siyarwa kuma ya ce masa to kai da aka siyar da ni ina za ka? Ni inda za ni ya fi muhimmanci akan ko a sayar da ni ko ka a sayar da ni.
Ya ce ai gaba zan yi, zan je Madina. Ya ce to ai mu je. A lokacin ana kiranta Yasriba. Ya taho da shi. To da ya zo sai shi kuma ya siyar da shi a wajen wani Bayahudi. Shi kuma sai ya zama yana Bayahudan ya sa shi aikin ban ruwan dabino a gona. To haka Salman Farisi ya zauna har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina. To da ya ji labari an ce dama kuma wannan malamin na Kirista ya gaya masa alamar gane annabin guda uku ne. Na farko, baya cin sadaka. In ka ce sadaka baya ci, amma in ka ce masa kyauta zai ci. Sannan kuma ka lura da bayansa, zaka ga wani tambari na annabta, khatamun nubuwa, wani ɗan gashi gashi ne haka da alama haka a nan kafaɗarsa. To alamar tambarin annabta kenan, stamfi ne na annabta. Salman Farisi ya ci gaba da zama a matsayin bawa har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Sai ya ɗauko dabino a cikin ɗan kwando haka, sai zo ya sallama, sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sadaka na kawo maka, naga ka zo kai da abokanka kuna baki. Sai Annabi ya tura sabai ce ku ci, ni bana cin sadaka. Kaga sai ga alama ta ɗaya. To gobe da ya sake ɗauko dabinon, sai zai ce masa to wannan kuma kyauta ce ba sadaka ba ce. Sai Annabi ya ce wa sahabbai bismillah. To kaga ya ga alama ta biyu. Ta ukun kuma manzo Allah ya rufe kafaɗarsa da mayafi, ita ko ba zai iya ganin ta ba, shi ko ba zai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam buɗe kafaɗarka ba. Sai ya dinga zagayawa yana leƙa bayan Annabi, yana sai Annabi ya ga kamar yana neman ya ga wannan abu, sai haka sai ya ɗaga kafaɗarsa haka, sai ya hango wannan tambarin annabta. Kawai sai ya zo ya runguma manzo Allah ya fashe da kuka, yace ashe kai ne annabin ƙarshen zamani, ai kai nake ta nema. Ya ba shi labarin halin da ya shiga tun daga bautar wuta zuwa wancan zuwa wancan har zuwa kawo shi Madina, da yadda aka siyar da shi ya koma bawa. Sai ya karɓi musulunci. Sai Annabi sai yake cewa, Annabi ya ce wa sahabbai ku taimaka masa ku yanto shi, a je a samu mai shi nawa zai fansar da shi. Aka same shi ya sa kuɗi mai yawa, mugu ba Yahudi, ya sa kuɗi mai yawa. Sahabbai suka yi karo karo, aka yi karo karo, aka biya shi. Wata ruwa ma ta yi sai ya dasa dabino, ya reni dabinon ya girma, kaga shekarun da yawa kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, ya ce ya yadda, ni ku kawo mu, ni dan daddasa dabinon da hannuna. A ya faɗe da ake so a daddasa su, ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je daddasa su, kafin ka ce mai duk sun girma sun yi 'ya'ya. Sai aka yanta Salman. Da shi yasa Salman ya zama yana cikin na kusa kusa da manzo Allah. Dama shi abin da ya kashi musulunci, ba inda yake zuwa, kullun yana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rawa ma an ce ko aure bai ba, nan yayi ta zama, ba inda yake zuwa yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Salman al-Farisi, wanda shi ya bada dabara yadda za a yi yaƙin gwalalo, mun ji a can baya. Akwai ruwaya ma da ta zo mai rauni cewa Salman minna ahlul bait, an ce manzo Allah ne ya faɗa ko Sayyidina Ali ne ya faɗa, kuma ya zama yana son Sayyidina Ali, kullum yana tare da Sayyidina da shi da Ammar. To kaji a taƙaice yadda aka yi ya yantu shi Salmanul Farisi. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.